Matatar man Dangote ta saurari kiran da ƙungiyar 'yan kasuwar mai ta Najeriya ta yi mata akan duba yiwuwar rage farashin man dizil. A ranar Talata ne matatar man ta fitar da sanarwar rage farashin man dizil ɗin daga ₦1,200 zuwa ₦1,000. Matatar man ta sanar da haka ne a wani jawabi da mai magana da yawunta Tony Chiejina ya fitar a ranar Talata. A yau ne wata babban kotun jihar Kano ta tabbatar da dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga jam'iyyar. A kwanakin baya ne mazaɓar shugaban jam'iyyar da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano ta dakatar da shi akan zargin aikata laifin rashawa. Mai shari'a Usman Malam na Abba ne ya bayar da umarnin, inda ya haramta wa Ganduje shiga dukkanin ayyukan jam'iyyar. Daga ƙarshe ya ɗage sauraron ƙarar sai zuwa ranar 30 ga watan da muke ciki. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samu nasarar kuɓutar da mutane sama da 1,000 daga hannun masu garkuwa da mutane ba tare da biyan taro ba a matsayin kuɗin fansa. Yayin da ya karɓi malamai da ɗalibai 22 na Jami'ar Gusau ɗin jihar Zamfara da aka ceto daga hannun masu garkuwa da mutane a ranar Lahadi. Malam Nuhu Ribadu ya nuna jin daɗinsa tare da cewa gwamnati bata biya ko taro ba wajen karɓo dukkanin mutanen da ta kuɓutar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa aƙalla 'yan ƙasar Ukraine 4,137,844 ne suka tsere daga ƙasarsu zuwa maƙwabtakan ƙasashe sakamakon yaƙin da ƙasar Rasha ta ƙaddamar a kan ƙasar tun a ranar 24 ga watan Fabrairu. Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ce ta bayyana haka, inda ta ce 'yan ƙasar Ukraine ɗin sun yi gudun hijira a cikin makonni 5 da 'yan kwanaki, kuma kashi 90 a cikin ɗari ɗinsu mata ne da yara. Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya ta fitar da sunayen mutane biyar da a cikinsu za ta zaɓi sabon kocin tawagar Super Eagles, inda tsohon kocin tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 Golden Eaglets Emmanuel Amuneke ya kasance a ciki. Masu horaswa 60 ne suka nemi aikin, inda kuma bayan tantancewa hukumar NFF ɗin ta fitar da sunayen mutane biyar, kuma a cikinsu ne za a zaɓi guda ɗaya. Sauran mutane huɗun sun ƙunshi ɗan ƙasar Najeriya kuma haifaffen Amurka Michael Mane, wanda ya yi kocin tawagar ƙasar Amurka ta 'yan ƙasa da shekaru 20, sai Sanu Burgess daga ƙasar Netherlands, sai kuma Domenech Torrent daga ƙasar Spain, sai kuma Tony Conceição daga Portugal.